Da hankali. Qala Anas ya ce, falam azal uhibbu dubba'a min yawmi idhin, ban gushe ba ina son kabewa tun daga wannan ranar. To kaga wannan ita ce soyayya ta gaske. Anas ya ce tun da na ga Annabi yana cin kabewa, shikenan ni ma na kulla nake kaunarta, saboda masoyina yana son ta. Amma Annabi yana son abu, kai kana tutiyar sansa kuma ba ruwanka da abin, wallahi ƙarya kake, da awa soyayya kake. Annabi ya aje gemu, kai kana faɗa da gemu. Annabi ya ɗage tufafi, kai kana faɗa da ɗage tufafi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi ya ce ayi, faɗa kake da shi, kuma wai tare da haka saboda rashin kunya wai kai ne masoyin Annabi. Ina soyayya take anan? Da'awar soyayya dai. Wannan da'awar soyayya ce, ga soyayya ta gaske. Gaya min ranar da Anas ya buga mandiri da sunan san Annabi. Saboda ba soyayya Annabi bace ba wannan. Bai yi shi ba. Gaya min ranar da Anas ya zo yana wuri da zikirin dukan ƙirji. Saboda ba hanya Annabi bace ba, koyarsa bace. Gaya min ranar da Anas ya zo ya kewaye kyalle yana wazifa, ko shi ko waninsa cikin sahabbai, saboda wannan ba aikin Annabi ba ne, ba za su yi ba. Abdullahi dan Mas'ud fa ya je masallacin Kufa. Manzo Allah bai daɗe da barin duniya ba, sai je tarar da wasu mutane sun taru da yawa da shugabansu guda ɗaya. Kowa ya tara duwatsu a gabansa, ka ɗauka carbi yanzu. To shi shugaban nasu sai ya ce, ku yi tasbihi goma goma, sai su hau subhanallah, subhanallah, subhanallah. In an gama goma sai ya ce ku yi tahlili goma, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai su irga. Abdullahi dan Mas'ud ya zugun yana kallon su, ya ce abun mamaki, mamakin gaggawar ku da bacewa. Annabi bai daɗe da barin duniya ba har ku canja? Mu da muka rayu da shi ba mu san wannan ba, bai mana wannan ba. Da haka a aƙidar sahabbai da maganganun sahabbai, haɗuwa ai zikiri tare, wani yana ba da umarni ana bi, ana irgawa, halaka ce, ɓata ce. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya gaya wa mutanen da ya tadda su a masallacin Kufa suna yi. Amma yau masu yin wannan abubuwan su suke cewa su ne masoya Annabi, tare da kuma faɗa da suke yi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na sunnoninsa, da canja musu fassarori da murɗa ma'anoninsu. A yau kai ka ɗauka Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da suke na bidiyo kamar yayi, ba ruwan Annabi da waɗannan abubuwan, bai ma san da su ba. To da haka dai soyayya ta gaskiya tana sa kaso abin da masoyinka yake so. Amma soyayyar ƙarya yar jabu ita ce sai dai da awar soyayyar a baki, amma kana adawa da abin da kuma wanda kake cewa kana so ɗin yake so ko yake aikatawa. Manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, amma ba irin maganar da ba a gaya wa masu ƙoƙarin kwatanta sallar Annabi. ‘Yan tsaf, ‘yan kaza, ‘yan kaza, ba abin da ba a faɗa. Kai ka ɗauka wannan baragadar ta sallah da suke yi irin ta Annabi yayi. Kaga mutum ya shirum ya tsaya kamar mai kama agwagwa, wai sahun sallah yake, kafarsa ta kalli can, shi ya kalli can. Kamar irin motar nan da ta ci abin nan.
Ba da lada.
Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce jawazu akalil maraqi wastihbabu akalil yaqtini wa Annabi yana bibiyar kabewa, yana tsitsinta daga gefen kwano, sai ce ja'altu ulqihi ilaihi wala at'amahu. Anas ya ce ni sai na daina cin kabewar, sai nake tattarawa Annabi ina miƙa masa, ni ban ci ba. Ba wai dan baya son ci ba, sai saboda me? Girmamawa. Girmamawa, tunda Annabi yana so, to bari in ta tara masa shi ya ci. Ya fifita buƙatar manzo Allah akan me? Tasa ta kansa. To kuma wannan shine ƙauna, wannan kuma shine sunna. To amma daga baya Anas kuma duk inda ya ga kabewa to fa baya kyalewa, sai ya ci dan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa?
Saboda Anas yayi imani da cewa Annabi ba zai ci abin da bai da amfani ba. Da haka da wannan in ka rantse cewa kabewa tana da amfani, ba kai laifi ba. Domin manzo Allah wahayi ake masa. Ba wai jira yake shi sai an je laboratory an auna da na'ura an gano. Allahn da ya halicci kabewan ne zai ce masa yi kaza, shikenan magana ta kare. Duk abincin da kaga Annabi yana ci, wahayi ne Allah ya masa kan cewa abin nan yana da amfani, zai gina jiki, yana da lafiya, babu wata matsala. Haka ko kai yanzu ka rantse akan cewa kabewa tana da amfani, tana gina jiki, in aka ce wani likita ya gaya ma, sai ka ce likitan likitoci. Sai karanta wannan hadisi, magana ta kare. Da haka yau da wani zai zo ya ce maka ai kabewa tana kaza, tana cutarwa, tana kaza, in ka rantse ka ce ƙarya yake, ba kai laifi ba. Ya ce da kai ya ba amma lafiyar kabewa annabawa ce. Da haka in ka ce kabewa abincin annabawa ce, nan ma baka yi laifi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kabewa. Wa fi riwaya, a wata riwaya da qala Anas fama suni ali ta'amun ba'du aqdiru ala an yusna fihi dubba'u illa suni'a. Ana zai ce tun daga wannan ranar ba a taɓa min girki a gidana ba, in dai ina da kuɗin da zan siyo kabewa a samun a ciki, to sai na siyo. Soyayya kenan, sunna kenan, sunna kenan. To shine sai malai yake cewa fihi fawaidu, cikin wannan hadisi akwai fa'idoji. Minha, daga cikin fa'idojin, ijabatu da'awa, amsa gayyatar cin abinci. Manzo Allah yana yin haka, da haka yin hakan addini ne, sunna ce. Wa ibahatu kasbil khayyati, kuma cikin wannan hadisin akwai nuna sana'ar tela sana'a ce halattacciya tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma sai dai a shawarce. Wani malamin mu ana bani labari, ba ni na gani ba, amma wani aboki na yake ban labari. Wani uba ne yake da ƴa za ta yi aure, sai take da saurayi da yake santa. An gane ko? To shi kuma ya yarda da wannan malamin, sai ya ce wa saurayin ya je wajen malamin, shi malamin ya yi masa interview. Sai ya roƙi arzikin malamin, ya ce mai neman ƴata zai zo wajenka, da Allah malam a bincika min shi. Sai ya ce to. To aka ce da saurayin ya zo, sai malam yake tambayarsa me sana'a ka? Sai ya ce tela ne ni. Sai ya ce to ka nemi sana'a. Ba yana nufin ba sana'a ba ce. Dan gaba ku lura, akwai sana'o'in da na matasa ne, in ka tsufa ba a yi da tsoho wannan sana'ar. Duk iya ɗinkin ka, in ka tsufa ba za a kawo ma ɗinki ba. Sana'ar a daidaita sahu ta matasa ce, in ka tsufa kawo a daidaita sahu ba za a hau ba, za ga kaucewa ake yi, saboda ba sana'ar tsofaffi ba ce, ta yara ce. To ire-iren waɗannan sana'o'in ba wai ba sana'a ba ce, so mun taɓin kama sana'a ne, zamani ne ya zo da su. A da sai ka tsufa ka mutu kana tela, ana kuma kawo ma ɗinki. Amma yanzu zamani ya canja, saurayi shi yake telanci, da ya ɗan ɗaga nemo wata sana'ar bawa yara, ta yara ce. An fahimci wannan? Dan kada ka tafi ka ce to ai malam ya ce a makaranta telanci sana'a ce, kawai ka je ka bar rarraje mata. To zamani zai zo ya wuce a bakka, ka zo ka buɗe shago ka wuni ba wanda zai kawo maka ɗinki, saboda sun koma wajen yara. Galibi sana'o'i ne na matasa. Wa ibahatul maraqi, kuma a cikin wannan hadisin akwai halaccin shan romo. Wa fadilatu akli dubba'i, da kuma falalar cin kabewa. Wa annahu yustahabbu ayyu habba dubba'u, kuma an so mutum ya so kabewa. Wa kadhalika kullu shay'in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhibbuhu, haka duk abin da ka san Annabi yana so, to an so kai ma ka so shi. Wa annahu yahrisu ala tahsili dhalika, kuma ka zamo kana kwadayin san samun haka, kamar yadda Anas yake yi. Tun daga rana ya ce ba sake masa girki a gidansa ba, inda yana da kuɗin siyan kabewa kuma za a samu kabewar, sai ya siyo an sa. Wa annahu yustahabbu li ahli al-ma'idati itharu ba'dihim ba'dan, kuma an so ga masu cin abinci tare shashin su ya rinka fifita shashi ta hanyar mika masa abinci wanda yake mai daɗi, irin yadda Anas yake tsuntsunta kabewa yana miƙa wa Annabi. Idza lam yakrahahu sahibu ta'ami, in dai mai abincin ba zai ga abin da kai masa ba daidai ba ne. Yace wa amma tatabbu'ud dubba'i, amma da aka ce Annabi yana bibiyar kabewan nan min hawalai safha, a gefen akushi, fa yahtamilu wajhaini, wannan zai iya ɗaukar Fuskoki guda biyu, ahaduhuma min hawalai janibihi wa nahiyatihi min as-safhati. Zai iya yiwa da aka ce gefe ana nufin gefen na ɓangaren sa, ba na ɓangaren abokin ciyayyarsa ba. La min hawalai jami'i jawanibiha, ba dukkanin shashin kwanan ba. Faqad amara bil akli mimma yali al insan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce ka ci gabanka. Wasani, fassara ta biyu da malamai suka yi wannan kalma, ay yakuna min jami'i jawanibiha, zai iya yiwa ta ko ina Annabi yana mika hannu ya ɗebo kabewar gabansa da kuma gaban abokin ciyayyarsa. Wa inna ma naha zalika, sai dai ya zama abin da yasa Annabi ya hana a wancan hadisi, li alla ya taqazzarahu jalisuhu. In ka san abokin cin abincinka, in ka ne masa wannan tsince-tsincen zai kyamaci haka, zai ji ba daɗi, to kar kai abin da zaka sanya masa kyamatar abincin da jin ba daɗi. To shi ko wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yataqazzaruhu ahadun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani wanda yake kyankyamin sa. In dai kai mai imani ne, san ma duk abin da ya fito daga ɓangaren sa kake. Bal yatabarrakuna bi atharihi, sahabbai ma har neman albarka suke da abubuwan da suka fita daga jikin Annabi, irin wanda koda daga jikinka ya fita kyaman naka kake. Yanzu majinarka, kakinka in ya fita daga bakinka, za kuma ka so ka sha? Kai da kanka kyaman naka kake. Jininka ya fita daga jikinka, aka yi maka shashawa ko aka yi maka ko ka ji rauni, zaka tsotsa? Kyankyamin naka kake yi. Miyanka in ka zubar ka zo ka lashe, kyankyamin naka kake. Da sonanka kyankyamin sa kake. Amma manzo Allah duk waɗannan nasa ba a kyankyamin su, domin ba abin kyankyamin ba ne ba, dan ba irin na kowa ba ne ba. Duk wani shehi da kaga ana shan yawunsa, ko ka yadda ko kakka yadda, an daidaita shi da Annabi ne, tare da kuma ƙarya ne, ba daidai yake da Annabi ba. Ba yadda za a yi miyan wani ɗan adam ba Annabi ba kuma ya zama kamar na Annabi. Kai, manzo Allah ko sauran annabawa miyansu ba irin nasa ba ne. Ƴaƴansa miyansu ba irin nasa ba ne, dan ba a shan na ƴaƴansa. Nana Fatima ba wanda ya sha miyanta cikin ƴaƴanta. Hassan da Husaini ba wanda ya sha miyansu dan neman albarkar su, amma shi man tare da suna da albarkar, amma manzon Allah ne kadai ake wa haka, dan nasa daban ne. Amma shehunnai sai da suka cuci mutane, suka ɗora kansu a kujerar Annabi dan ai musu irin abin da ake wa Annabi, dan yi wa Annabi hasada. Shehu Ibrahim hacca yayi da za a ɗau hotonsa wai a je a wanke dodon hoton, za a ga taro da taro shi Annabi ne. Walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahbubin bihi natamatta'u. Da za su ɗauki hotona, in ji shi, shi Shehu Ibrahim yake faɗa, wai haƙiƙa ne a je a wanke dodon hoton, to za su ga ni suka ɗauka, manzo Allah suka ɗauka. Yasa da yawan su zaka ji suna cewa Shehu Ibrahim Annabi ne. Shi ya koya musu wannan. In sun ce ƙarya ne, wannan baitin ba nasa ba ne? Walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahbubin bihi natamatta'u. Da za su ɗauki hotona 100% su je su wanke dodon, za su ga ba abin da za su gani sai hoton manzo Allah wanda da shi muke jin daɗi. Kuma haka ya ce in an je Makka da Madina ma ƙanshinsa ake zuwa a shaƙo. To shi yasa zaka ga duk waɗannan abubuwan da ake cewa Annabi ake yi wa, sai a zo ana yi musu, sai a zo ana yi musu. In an yi magana cibi ya zama tsari. To da haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake kyankyamin sa, domin babu abin kyankyami tattare da shi. Faqad kanu yatabarrakuna bi busaqihi, sahabbai sun kasance suna neman albarkar kakin majina Annabi, yawunsa, wa nukhamatihi, da kakin majinarsa, wa yatadallakuna bidhalika wujuhahum, kuma su mulke fuskokinsu da shi, sai ma fuskar ta ƙara kyau, ta ƙara ƙanshi. Wa shariba ba'dhum bawlahu, kai wasu ma daga cikin sahabbai sun sha bawlin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'dhum damahu, wasu ma sun sha jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai suka ƙara lafiya. Amma wallahi I'm very sorry, ka sha tsarin shehu zaka gane kuranka. In ka tsinke da gudawa aka kai ka asibitin zana, billahi lazi ba wata ƙwayar da za ta tsaya, kuma ka sha guba, kuma ka je lahira Allah ya sa mala'iku su casa ka in ka yadda ka mutu ta sanadiyar haka. Domin da kai da wanda ya sha guba duk ɗaya ne, dan guba ne. Wa ghairi zalika, da ma wani haka, mimma huwa ma'rufun, na daga abin da yake sananne, an azimi itina'ihim bi atharihi, na girmama kulawar da sahabbai suke bawa gurabe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allati tukhalifuhu fiha ghayruhu, Wanda duk wanda ba shi ba a cikin irin waɗannan ba kamar sa bane ba. Ba wanda zaka sha fitsarinsa, ba wanda zaka sha jininsa, ba wanda zaka tarma jininsa ka shafa jikinka. Manzo Allah kaɗai ake wa haka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bi abi huwa wa ummi. To sannan wa dubba'u huwa al-yaqatin. Ad-dubba'u kabewa shine dai al-yaqatin, ko kace dubba ko kace yaqatin. A Qur'ani, a qira'ar Nafi'u, riwayar Warshu, qira'an Nafi'u, akwai suratu Yaqatin ko? Wace ce suratu Yaqatin? Safati. Wa ambatna alaihi shajaratan min yaqatin. To da ka a Warshu suratu Yaqatin sunanta, amma a Hafsu yake ce da ita suratu Safat.